يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nawa ne kwanan wata yau? 5 ko 5? Ok, 9 ne ko? 9 ga watan Jumadal Awwal, shekara ta 1441 Hijiriya, wanda ya dace da 5 ga watan 1 shekara ta 2020 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatun wannan littafi namu na Sahih Bukhari a wannan masallaci mai albarka. Wani babi za mu tashi? Babin mun gama, mun yi maganar idda, wafati, matar da mijinta ya mutu. حدثنا عبد الله أخبرنا عبد الله بن عون gaura oke ba kan babi ba ne, a cikin dai iddatul wafa ɗin ne kenan. To ni dai alama ta kamar ba a nan ba ne, amma dai shi kenan. Shi ne dai inda na faɗa ɗin ne, nan ne inda na faɗa ɗin ne. قال حدثنا عبد الله قال أخبرنا عبد الله بن عون دقى محمد بن سيرين قال جلست إلى مجلس فيه عظم من الأنصار وفيهم عبد الرحمن بن أبي ليلى، فذكرت حديث عبد الله بن عتبة في شأن سبيعة بنت الحارث، فقال عبد الرحمن ولكن عمه كان لا يقول ذلك، فقلت إني لجريء إن كذبت على رجل في جانب الكوفة، ورفع صوته. قال ثم خرجت فلقيت مالك بن عامر أو مالك بن عوف، قلت كيف كان قول ابن مسعود في المتوفى عنها زوجها وهي حامل؟ فقال قال ابن مسعود أتجعلون عليها التغليظ ولا تجعلون لها الرخصة؟ لنزلت سورة النساء القصرى بعد الطولة. قال أيوب أم محمد لقيت أبا عطية مالك بن عامر. Muna cikin bayani dangane da matar da mijinta ya mutu ya batta, hukuncin takabatta, hadisai da suke magana akan takaba. Ya kawo riwayar Hibban, قال حدثنا حبان وحدثني حدثنا حبان، حبان ابن موسى المروزي، shi kuma daga Abdullahi bin al-Mubarak, shi ma al-Marwazi, daga Abdullahi ibn Aun, sunan kakansa Urtuban, shi kuma mutumin Basra ne, daga Muhammad bin Sirin, shi kuma ya ce jalastu ila majlisin fihi uzmun min al-ansar, na zauna a wani majalisi, wani wurin zama. A cikin wannan wurin zama akwai manya-manyan mutanen Madina, shine uzum. Uzum jam'i ne na azim, abinda ake nufi uzama, manya-manyan mutane na mutanen Madina. Ya ba da misalin su, ya ce akwai Abdurrahman ibn Abi Laila, shine Yasar al-Kufi. A wata riwayar an faɗi wasu mutanen daban bayan shi.
To amma anan shi kaɗai ya taƙaita, ya ce fa zakartu hadisa Abdullahi bin Utba, sai na ambaci hadisin Abdullahi ibn Utba fi sha'ani Subai'ata bint al-Harith, da yake magana akan sha'anin wannan mata Subai'a bint al-Harith, musaghar ne na Sab'atul Aslamiyya, matar Sa'ad ibn Khawla kenan, wanda Sa'ad ibn Khawla ya rasu ya batta a garin Makka, wanda Abu Sanabil al-Ibn Ba'kik ya ce da ita bayan mijinta ya mutu, ya ce ke za ki zauna ne fa wata 4 da kwana 10. Ya gaya mata wannan shi Abu Sanabil, alhali kuma bayan mijinta ya mutu 'yan kwanaki ne kawai sai ta haihu. Ma'ana mijinta ya mutu, ita Subai'a ya batta da ciki, tana yana yin 'yan kwanaki a kabari, bai daɗe ba, kwanaki kaɗan ya yi a kabari sai ta haihu. Wasu suka ce kwana 25 ne, wasu suka ce bata ma kai 25 ba. Kai Abu Sanabil sai ka zo ka ba ta fatawa, ka ce ke za fa ki zauna zaman ta kaba fa wata 4 da kwana 10. Ya ɗora ta akan ƙa'idar normal ta kabar mace, wata 4 da kwana 10. To kuma asali shine Ƙur'ani ya yi bayani cewa duk mace in mijinta ya mutu iddata, ko kuma aka sake ta iddata, in dai tana da ciki, to wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'ana hamlahunna. Ba a lura da wannan kwanaki na idda ta saki ko idda ta haihuwa, a idda ta mutuwa, matuƙar mace tana da ciki kuma bayan an yi mata wannan saki ko wannan mutuwa sai ta haihu, to haihuwar ta kuɗin shine kammala iddata. To kaga wannan ya canja ta daga abin da ta saba ta sani. To shine sai ta je gurin Annabi ta ce kaji kaji ga fa abin da ya faru, ga abin da Abu Sanabil ya gaya min cewa wai bayan na haihu ma yanzu mijina ya mutu yau kwana 25 ko wani abu makamancin wannan, kuma Abu Sanabil ya ce wai sai na zauna wai wata 4 da kwana 10, haka ne ya Rasulallah? Sai manzon Allah ya ce da ita qad halalti fankihi man shi'ti. A wata riwayar ai Annabi ya ce ai kin riga kin gama iddaki, shine qad halalti, ki je ki auri duk wanda kike so. Wannan hukuncin yana nuna mana duk matar da mijinta ya mutu ya batta da juna biyu, ya batta da juna biyu, to iddata shine haihuwarta. Idan Allah ya taimake ta bata cika wata 4 da kwana 10 bata haihu, ta gama idda. Idan kuma ya batta da sabon ciki ne, ya mutu ya batta cikinta wata 1 ko wata 2, to sai haƙuri, aiki ya same ta, za ta yi ta zama ne ta yi ta jira, ko wata 8 za ta yi sai ta haifi wannan ɗa. Saboda me? Ai bai zai yi ta yi aure da cikin wani ba ai. To kenan kun ga akwai hukunci kamar haka ga mace mai a wannan wanda mijinta ya mutu. Idan ba ciki za ta zauna wata 4 da kwana 10, shine ta gama ta kaba. Ɗaya kenan. Idan kuma da ciki, to sai dai a lura da nawa ne watannin da ya saura wa cikin kafin a haife shi. A lokacin ana aiki ne da watannin cikin, ba watannin takaba ba. To shi Abu Sanabil ko bai san hukuncin ba ne, sai ya ce mata ai za ki zauna ne wata 4 da kwana 10. Ita kuma tana ɗan murna cewa ta gama Tunda zaman takaban ai ba zaman daɗi ba ne. Shine ta kai ƙara gurin Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce tafi abinki, kin gama, ki je ki auri wanda kika ga dama. Wannan yana nuna mana sauƙi na shari'a. Musulunci yana da tausayi, musulunci yana da sauƙaƙa wa ɗan adam, ba addini ne wato mai tsananta ba. To shikenan, faqala Abdurrahman walakinna ammahu kana la yaqulu dhalik. Abdurrahman ibn Abi Layla sai ce walakinna ammahu, bayan an gaya masa wannan, wato babban shi, ana nufin babban Abdullahi ibn Utuba. Waye babban Abdullahi ibn Utuba? Ana nufin Abdullahi bin Mas'ud, shine babban Abdullahi ibn Utuba. Sai Abdurrahman ibn Abi Laila ya ce ai to kuwa wannan ba shine ra'ayin wato Abdullahi bin Mas'ud ba. Wannan fatawar da Abu Sanabil ya bayar ba ita bace ra'ayin Abdullahi ibn Mas'ud. Kana la yaqulu zalika, ma'ana baya bai da ra'ayin annaha ta'taddu bi akhiril ajalaini. Abinda ake nufi da akhiril ajalaini a nan, ana iya samun, wato akwai wata magana ce da suka faɗa akai saɓani. Ana iya samun mace idan mijinta ya mutu tana da tsohon ciki, saura kwana 5 ko saura kwana 10 ko saura kwana 20 ta haihu, mijinta ya mutu. To kaga wannan ana ce da shi aqallul ajalai ne. Idan ka kwatanta kwanakin da ya saura ta haihu bayan mutuwar mijinta da kwanakin da shari'a ta ce ta yi, wata 4 da kwana 10, akwai aqallul ajalai ne, akwai kuma akhirul ajalai ne, ko aksarul ajalai ne, ko akrabul ajalai ne, ko akhirul ajalai ne. Wanne ya fi nisa? Yanzu kaga ko dai ta yi iddata ta gama ta kabarta a kwana 20 nan da ta haihu bayan mutuwar mijinta, kaga wannan shine mafi kusancin lokaci ɗaya kenan, ko kuma ta yi idda a wata 4 da kwana 10. To wasu sai suke cewa idan mace mijinta ya mutu, to ana duba ajalin da ya fi tsawo shi ake bata, ba wanda ya fi gajarta ba ake bata. Kamar ya ajalin da ya fi tsawo, ajalin ƙarshe, lokacin ƙarshe. Yanzu wannan matar da mijinta ya mutu bayan kwana 25 sai ta haihu, kaga wannan mafi ƙarancin kwanaki ne. To akwai kuma misalin normal an san idda kwana wata 4 da kwana 10 ne. To wasu suna da ra'ayin dole sai ta yi wannan kwana nawa, kwana wata 4 da kwana 10, kamar yadda shi wannan Abu Sanabil ya gaya wannan matar. Kun fahimce ni? Kenan akwai hukunci mai tsauri, akwai hukunci mai sauƙi. To wasu suna ganin bai kamata mace mijinta yana mutuwa kawai ta haihu da kwana 5, kwana 10, kwana 20, ba ta cika wannan wata 4 da kwana 10 ba a ce ta gama ta kaba ba. A su suna ba da fatawa da bi akhiril ajalai ne, a cikin ajali lokaci guda biyu din, to wanne ne na ƙarshe, wanne ne ya fi tsawo, bi abadil ajalai ne a wani ƙaulin, to sai su yi aiki da shi. To shine a nan gurin sai ya ce amma kuma baffansa, shi wanda ya ba da wannan fatawar, baffansa shine Abdullahi dan Mas'ud, la yaqulu dhalika bal yaqulu ta'taddu bi akhiril ajalaini. Afwan, baya da wannan ra'ayi da muka yi bayani. A'a, za ta duba ajali ne na ƙarshe ta yi aiki da shi, ba gajeren ajali ba. To an ɗan samu yar jayayya a cikin wannan magana.
Muhammad bin Sirin sai ke cewa inni la jari'un, lalle ko ni ina da jara'a. In an ce jara'a, wato ina da ƙarfin hali. In kadhabtu ala rajulin fi janibil Kufa, na yi wa wani mutum da yake Kufa ƙarya. Yana nufin Abdullahi ibn Utba, saboda ya zauna a Kufa, ya mutu a Kufa a lokacin Abdulmalik ibn Marwan. Yana nufin wato faruwar haka, Abdullahi ibn Utba yana raye in masa ƙarya. Wa rafa sautahu, ransa ya ɓaci. Ibn Sirina ya ɗaga sautinsa, ya ce ƙarya zan yi wa ne? Irin ya faɗi magana an ce aiko ba haka ba ne misali. Ya ce sun makarashu, sannan sai na fita. Falaqitu Malik bin Amir, sai na haɗu da Malik ibn Amir, shine Abu Atiyya Alhamdani, ko kuma Malik ibn Auf, shakkan mai riwaya, Malik ibn Amir ko Malik ibn Auf Abi Nadla, abokin Abdullahi ibn Mas'ud ne. Sai na ce da shi, kaifa kana qawl ibn Mas'ud fil mutawaffa anha zawjuha wa hiya hamil? Don Allah ina tambayanka a matsayinka na abokin Abdullahi dan Mas'ud. Wannan yana nuna mana halaccin an faɗi magana ana shakka a kanta, to a bincika, a yi bincike, a tabbatar. Bincike abu ne mai kyau. Sai ce don Allah a matsayinka na aboki da kake tare da Abdullahi bin Mas'ud, me ra'ayinsa, me fatawarsa dangane da mace idan mijinta ya mutu tana da ciki? Faƙala, sai shi Malik ibn Amir ko kuma Malik ibn Auf Abi Nadla, abokin Abdullahi ibn Mas'ud, sai ce qala ibn Mas'ud, ataj'aluna alaiha taghlis? Yanzu ku za ku ɗora wa mace ƙuntatawa a taghlis, kuna so ku sa mata lokaci mai tsawo, wato idan ta haihu da kwana 25 ku hana ta kammala takabata, ku ainihin wato ɗora ta akan sama da haka, ko kuma a taj'aluna alaiha taghliz, suka ce tulu zamani iddatil hamli idza zadat ala arba'ati ashhurin wa ashra. Yanzu za ku ɗora mata kunci, ku ce da ita sai ta yi idda sama da wata 4 da kwana 10. Wala taj'aluna laha rukhsa, ba ku sanya mata rahusa. Ma'ana ana nufin gama iddata idan ta haihu a ƙasa da wata 4 da kwana 10. Ya ce la nazalat, wannan lam ta'kid ne, kuma lam ce ta rantsuwa, liqasamin mahzuf. Wallahi la nazalat, wallahi ya rantsuwa, ya ce na rantse muku da Allah, suratul nisa'il quswa al-qusra, suratul nisa'i karama ita ce suratul talaqi, ta fara sauka. Ayan nan da Allah ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'ana hamlahunna, ko tayyib, ba'da dula, bayan wato mai tsawo wadda take yana nufin addula suratul baqara. Suna cewa suratul nisa'i al-quswa, suratul nisa'i at-tula. Anan ba suratul nisa'i normal da muka sani ba, suratul nisa'i al-qusra ita ce suratul talaqi, saboda bayanin harkar sake-saken mata da iddar mata ta suke yi. To akwai kuma addula, shi ya suratul baqara, abinda yake nufi faɗin Allah, walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra.
Abinda Abdullahi dan Mas'ud yake nufi, wato ayar da ta zo shi a nan a fahimtarsa, ayar da ta zo ta ƙarshe ita ce za a yi aiki da ita don ta goge ayar farko. Wannan a fahimtarsa ce, amma su jumhurin malamai suna da ra'ayin saɓanin abin da ya faɗa. Yanzu anan abin da nake so ku gane tafsirin a cikin suratul ɗalaƙi, suratul annisa al-usra, a can ne aka yi bayanin cewa wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'ana hamlahunna. Duk mai ciki iddarsu shine su yi mai su haihu. Wannan cikin suratul ɗalaƙi ne, ƙaramar suratul nisa'i. Kuma wannan hukuncin ya faru ana nufin duk mace mai ciki, duk mace mai ciki iddata. Sai suka ce idda ko ta mutuwa ko ta saki, shine tana haihuwa ta gama idda. To sai ce suratul nisa al-usra ɗin nan nazalat ba'da tula, ita ce ta sauka bayan mai tsawon. Wacce ce mai tsawon? Ta suratul baqara. Wacce ce ta baqara? Ta baqara ita ce ta ce duk wanda mijinta ya mutu za ta zauna wata 4 da kwana 10. Wannan haka hukuncin yake. To kenan hukuncin ƙarshe shine abin aiki. Yanzu wacce ce ta ƙarshe, wacce ce ta farko a ciki? Ban ji ba. Suratul talaq ita ce ta ƙarshe. Me suratul talaq ta ce? Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Masu ciki ajalinsu shine su haihu. Wancan kuma tun ce in mijinta ya mutu za ta yi kwana nawa? Wata 4 da kwana 10. Aya farko ta bakara, aya talaki ta ƙarshe. Al-mutaakhir huwa an-nasikh. Su kuma jumhurin malamai suka ce a umumu ayatul baqara makhsusun bi ayatul talaq. Ayatul baqara gamammiyar aya ce, general rule ne, doka ce gamammiya buɗaɗɗiya, wanda suka mutu za su zauna wata 4 da kwana 10. To sai suratul talaq din sai ta yi taksisinta, ta taƙaice ayar, aka ce a'a, kenan banda wanda take da ciki. Kenan wanda take da ciki hukuncin wata 4 da kwana 10 baya kanta, tunda ita mai ciki ne. Riwaya ta zo cikin Abi Dawuda, labari ya zo Abdullahi dan Mas'ud cewa Ali bin Abi Talib yana bayar da fatawa akan ta'taddu akhiral ajalaini. Shi Aliyu yana da ra'ayin kawai idan an zo an duba za a ga wanne ne idda ta ƙarshe, shi za a ɗora wa mace kawai. Kenan a ra'ayin Aliyu, idan mace mijinta ya mutu, in dai ta haihu kafin ta yi kwana wata 4 da kwana 10, to ba za ta yi ta kaba ba, dole sai ta jira ta cika wata 4 da kwana 10 nan. Idan kuma Wata 4 da kwana 10 zai zo ya wuce gaba ki ɗaya ba ta haihu ba, to sai ta yi ta jira sai ta haihu. Shine ma'anar ta'attaddu bi akhiril ajalaini. Abin yana da ɗan sarƙa kaɗan, yana buƙatar idahi, wato bayani. Shine Abdullahi dan Mas'ud yake cewa idan mutum yana so sai mu zo mu yi mula'ana da shi. Hukuncin ya yi zafi, ya ce sai mu yi mula'ana li'ani, sai mu yi wato mula'ana da shi, la'antuhu akan cewa wallahi al'azimu suratul nisa'il usra ɗin nan, suratul talaqi, ita ce ta ƙarshen saukarwa. Annabi ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Mai ciki kawai in ta haihu ta yi idda. Ya Ali bin Abi Talib zai zo ya ce a'a, sai an zaɓan mata mafi nisan kwanaki. Kenan a taƙaice yanzu abin da za mu fahimta, an samu saɓani akan wannan hukunci. Iddar ta cakuɗa guda biyu ne. Normal iddar mace, in an sake mace, saki ba mutuwa ba, in tana da ciki. Yanzu mu muna matsala ne akan, muna tattauna ne akan mace mai ciki kawai. Abinda muka sani normal, in mace mijinta ya sake ta tana haihuwa, yau ya sake ta, gobe ta haihu, ta gama idda. Abin da ake nufi ta gama idda, ya halatta ta yi aure, ya halatta wani ya zo ya neme ta aure. Ina fatan kuna fahimta. Tayyib. To sai kuma muka samu mushkilar wannan ba saki ta akai ba, ita kuma mijinta ne ya mutu. Duka dai kaga ba mijin ne, mijinta ne ya mutu. To kuma mun samu wani hukunci kuma, macen da mijinta ya mutu ta kabatta, iddar ta kabatta shine wata 4 da kwana 10. To ya za mu daidaita wannan matsalolin? Kuma kowanne da ayarsa mai zaman kansa. Ayar mai ciki in mijinta ya sake ta, iddata haihuwarta suratu dalaki. Ayar maganar ta kaba wata 4 da kwana 10, wannan ko tana da ciki ko ba ta da ciki kenan. Misalin a fahimtar farko abin da za mu ce suratu al-baqara. To suna da ka'ida, wai idan an saukar da hukunci na farko sai aka daɗa kawo wani hukunci na biyu, to ana aiki da na ƙarshen ne na biyun, saboda watakila hukuncin farko akwai tsanani a ciki, hukunci na biyu akwai sauƙi a ciki. Shi Abdullahi ibn Mas'ud yana da ra'ayin cewa idan mace mijinta ya mutu, an san cewa iddata ta kaba wata 4 da kwana 10 ne, an sani in mijinta ya mutu. Wannan idan ba ta da ciki kenan, wata 4 da kwana 10. Amma idan mai ciki ne, to yanzu matsalar cikin yana overruling na hukuncin, ana duba cikin ne. Da zarar mijinta ya mutu sai ta haihu kafin ta yi wata 4 da kwana 10, to a nan gurin sai a ɗauko ayar suratu ɗalaƙi a bata hukuncinta, ta gama ta kaba. To in kuma aka samu akasi, cikin mai tsawo ne, watanninsa mai tsawo ne, Ya za a yi? Wa ulatul ahmali dai ajalahunna an yada'na hamlahunna. Ko ma ta gama ta kaba, magana ta yi aure
Har sai ta haihu.
Sai ta haihu. Me dalili? Saboda za ta a ci kaddara a ce ta gama, za ta zo ta yi aure ne? Ai ba a yin aure da cikin wani ai.
To haka an kuma kan hukuncin Aliyu kenan.
Shi Ali bin Abi Talib bambancinsu shine shi yana da fahimtar cewar idan mace ta haihu bayan mijinta ya mutu kamar da kwana 10 ko kwana 5 ko ma kwana 1 ne, kaga akwai hukunci biyu ne. Na farko ga matsalar haihuwa, yana kuma lura da maganar takaba. To a nan gurin Aliyu ya ce ba za a ba ta hukuncin ta gama iddata yanzu tunda duk da bata yi wata 4 da kwana 10 ba. Shi a wajensa ko ta haihu to bata gama takaba ba. Ka gane bambancin su? Shi kuma nan Mas'udu in dai ta haihu ta gama takaba. Shi kuma Aliyu ya ce ko ta haihu bata gama takaba sai ta cika mai wata 4 da kwana 10. To shi ne Abdullahi dan Mas'ud a can yake cewa ya za ku bata hukunci mai tsanani? Menene hukunci mai tsanani a nan?
Hukunci mai tsanani sai ta cika kwanaki.
Sai ta cika wannan kwanakin. To shine labari ya zo wa Abdullahi bin Mas'ud cewa ai ka ga Aliyu fa yana faɗan saɓanin abin da ka faɗa. Sai ce to wallahi in ana so a zo a yi mula'ana, shi Ibn Mas'ud ko tsinanne ne sai a zo a yi. Ya ce ya rantse da Allah za a yi aiki ne da ayan nan ta cikin suratul talaqi. Kurin idan mace mijinta ya mutu ta haihu ko da kwana ɗaya ne ko da yini ɗaya ne ko a ranar ne, kurin ta gama ta gaba. Haihuwa da aka ce ka shigar da wani rikici kuma.
Wato dai wannan Idan dai mace tana da ciki kawai.
Na'am. Eh.
Wannan aya ta suratul Baqara.
Na'am.
Ta wallazina tawaffawna minkum.
Eh.
To kwata kwata ba za ta yi wannan amfani da wannan ayar ba. In dai tana da ciki mijinta ya rasu.
Na'am. Haka ne. Za ta yi aiki ne da me? An yanzu ana hamlahunna. Ko kuma daddan abin da zai ƙarfafa maka ran Ibn Mas'ud. Ko da ta gama, kaddara an ɗauki wancan, ba ni sunan shi, ko da an hana ta ta yi, me zan ce da kai, an hana ta ta yi, idan aka hana ta kai ta yi wannan, ta yi takaban nan, ta yi, ba ni sunan shi,
Aka ce sai ta cika wancan kwanaki.
Sai ta cika wancan kwanakin. Shi abin da yake gani akwai nau'i na kuntatawa a ciki, tunda Qur'ani ya ce mata ta gama iddata in ta haihu, yanzu wannan zaman wata 4 da wani abu ɗin a jira, ai kaga cutarwa ne a gare ta. Shi a fahimtarsa ta zauna ba za ta yi komai ba, ba za ta abin nan ba, ba za ta yi aure ba. Wataƙila kuma wata tana da daman da tana haihuwa ma wani zai iya auren ta ai.
Kuma a kawo kaza, ai kaga ayar wa ulatul ahmali ajaluhunna an hada kawai dai in dai mace mai ciki ne.
Yawwa.
Ya hada wacce mijinta ya
Yawwa, to shine ra'ayin Abdullahi bin Mas'ud.
Akwai ciki to.
Wa ulatul ahmali.
Ko wacce aka saki ko wacce mijinta ya mutu.
Kenan.
Yawwa, haka hukunci ma in sake ta aka yanzu in miji ya sake matarsa, ya sake ta tana da tsohon ciki, ya kuskure ya sake ta wata 1 ko kwana 20 ma, kafin ya farga ya ce zai dawo da ita ko na sai ji ta haihu, ta fita daga ƙarƙashin komawarsa. Tana haihuwa sai dai shiga layin zaurawa. Ai ƙwarai da gaske. Amma kaga in dai bata gama idda ba, to zai iya cewa kurin ya dawo da ita, ko tana so ko ba ta so, ya ce ya dawo da ita, to sai dai kuma a sake wani rikicin, amma dai ta dawo. Duk da wani kwanan da aka mun fatawa wani mutum, Allah ya sauke, mutane ba su da kirki wallahi. Mace ce mutum ya sake ta, ta share wajen wata 7, ya fa sake ta, Ta yi zawarcinta, ta gama yawace yawacenta can, Allah ya taimake ta ta samu wani zai aure ta. An je masallaci an fara hura makirfon za a yi aure, sai miji ya zo ya ce ai matata ce. Kamar yaya? Sai ce matata ce. Ya ce ai na dawo da ita ai. Yaushe ka dawo da ita? Ya ce ai mun haɗu da ita, na ce mata na dawo da ita. Aka je aka tambayi mata, ta ce wallahi tallahi tun da ya sake ni bai taɓa mun waya ba, mu taɓa haɗuwa da shi a ko ina ba.
Kishi kawai ma.
Shi kuma ya ce wallahi matarsa ce, ya dawo da ita. Aka ce to a ina aka haɗu? Ya ce shi dai sun haɗu ya dawo da ita. Mugu kenan.
Gaskiya wallahi.
Wallahi malam haka aka tashi mutane aka ce jama'a ai haƙuri, wannan auren akwai rikici a ciki. Ba daura ba, sai kotu.
Ya salam.
To kaga wannan zai nuna ma alƙalai suna ɗiban ciwon kai.
Ka.
Wani ya ce wa wani ya kawo ƙara ɗan uwansa, ya ce yana bin sa 10,000. Shi kuma ya ce a ina ka ban 10,000? Ya ce wallahi na baka 10,000. A ina? A wuri kaza na ɗauki 10,000 na baka. Ya ce ni? To mene da ya ce to na sani ni dai ka ce in baka 10,000 kuma na baka, kuma baka biya ni ba har yau. Alƙali ya ce waye shaida ka? Ya ce Allah shine shaida ta. Sai wancan ya ce to ai Allah shaidan kowa ne, ni ma Allah shaida na ne baka bani ba. Kai mutane akwai rikici ga maka. So alayi zancen da ya fi inganci shine idan mace ta haihu dai ta gama iddata. To sai babi na gaba wanda a kansa za mu tsaya, hafizu ala salawati. Ko lokaci ya ƙure ne? Yanzu ƙarfe nawa ne? Ku taya ni duba.
Sauran minti 5.
To saura minti 5. Hafizu ala salawati was salati wusta. Wannan aya ce cikin suratul baqara. Dama muna tafsirin suratul baqara ne ko? Ku kiyaye dangane da salloli, li ada'iha bi ada'iha li waqtiha wal mudawamati alaiha. Allah kai mana afuwarsa, kai mana afuwarka, ka yafe mana. Umarni ne Ubangiji yake bayarwa cewa ku kiyaye salloli ga baki ɗaya. As-salawat nan, salloli ɗin nan guda biyar, ku yi su akan lokaci kuma ku dawwama. In an ce hafizu, ana nufin a yi akan lokaci kuma a dawwama. Yanzu tun da muka tashi muke sallah, yawa ni dai a sani na dai ban san dai kai ba, yawa muna ta sallah ba mu daina ba. To wannan shi ake so kenan, har mu mutu babu ranar da ba za mu yi sallah ba. To shine ma'anar hafizu ala salawat, ku kiyaye ku ta yin sallah kullum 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 kullum, ku dawwama. Kamar ka ce dawimu ala salawat, ku dawwama akan yin salloli. Musulmi yana daga cikin wazifa, yana daga cikin aikin da Ubangiji ya baka a rayuwarka, ka ta yin sallah. Ba a zuwa wani lokaci a ce ai ya tsufa ya daina sallah, ko ya gaji ya bar sallah. Ko yaushe har a kabari, har a kai ka kabari. Riwaya ma ta zo an ce mumini kafin a yi masa hisabi a cikin kabari, in mala'iku suka zo zai ce don Allah a ba shi dama zai raka a biyu. Mala'iku sai mumini kenan, mala'iku sai su ba shi dama, sai a buɗa mai kabarin, sai kabbara ya raka a biyu. Allahu akbar. A cikin kabari, saboda me? Ya saba yana yi. Sallah abu ne mai daɗi wanda Allah ya liƙa zuciyarsa da sonta. Ku dawwama, sannan kuma ba dawwamar ba, a rinƙa yin ta akan lokaci. Akwai wanda yana yi kullum amma baya kiyaye time ɗin. Yau ya jinkirta la'asar, gobe ya jinkirta asuba, gobe ya jinkirta isha'i, haka dai baya ajiye su akan lokaci. Duk abin da baka ajiye shi akan lokacinsa ba, to ka tozarta shi. To ku kiyaye, ku kiyaye salloli, ku yinƙa yin su akan lokaci, kuma kada ku yi fashi a kansu. Wanda yake yin wata sallah ya bai yi wata ba, bai yi aiki da hafizu ala salawati ba.
Ka san Allah da ikonsa, akwai wanda zaɓa yake. Wani yana yin azahar da la'asar saboda mutane suna gani a kasuwa ne, amma baya asuba. Da ya shiga ya yi wankansa, ya yi kwalliya, ya ci abincinsa, sai fita, asuba baya yi. Ina mamakin mutum zai iya rayuwa wata sallah wai bai yi ta ba. Wani kuma isha'i ne baya yi saboda kawai ya gama shirya koma gida da sauransu. Wani kuma wani uzuri ne yake sa ya yinsa. Yanzu ko mata da kuke gani, mata da kuke gani ana biki, akwai wanda ba sa sallah. Ba wai dan al'ada ba, a'a, wata irin kwalliya ce aka yi, in an yi kwalliyar ba a sallah. Wallahi wannan taron da suke zuwa na event centers ɗin nan da suke zuwa, kwalliyar amarya, kwalliyar ƙawayen amarya, kwalliyar uwar amarya, akwai caɓa kwalliyar da ake da kayan da ake sa, bai zai yi sallah ba. Shafe-shafe ne, ba a alwala, ba a taɓa ruwa. Mutum ya zo ya ado da kwalliyar da ba zai yi sallah ba. Ta saka kayan da ba zai yi ta yi ruku'i, ta yi sujjada, ta naɗe ƙafa ba, ba zai yi ba, don saboda za su naɗe.
Kasu squeeze.
Kasi squeezing ba sa yi. Matanmu, 'ya'yanmu suna nan kuma ana kallo, ana gani. Mutum ya zai a ɗauko masa amarya kafar kafar, musulma musulma, ta yi adon kwalliya, adon auren amarci, tun da safe da ta saka kayan nan ba ta yi sallah ba, saboda kwalliyar da ta yi, in ta yi alwala zai wanke kwalliyar. Haka za a kawo maka ita kamar biri. Kai kana ganin abin nan ne, ashe ba ta yi sallar azahar ba, ba ta yi la'asar ba, ba ta yi magariba ba, ta yi isha'i ba. Wallahi nake gaya muku wannan, ku tambaya ku ji, su sun sani. Saboda a burge ɗan adam, a burge rayuwa, a saba wa Allah. Akwai mutumin da aka gaya mu ma'aikaci ne na wani ma'aikaci ne shi ma, aka ce in yi guga ya sa kwat ɗinsa da kwat da necktie ɗinsa da abin ɗinsa da safansa da wandonsa, in yi karin gugan nan, in ya je ofis in ya zauna, to baya tashi ko a zahar ko la'asar ba zai sallah ba, saboda ai shi saboda kayansa in ya zo yin ruku'i sujada ai za su naɗe, za zo kana ruku'i kana sujada guga ta naɗe, wallahi baya yin sallar. Sai ya koma gida, in ya cire kayan ya rataya, to sai ya rama azahar, sai ya rama la'asar, sai ya magarba, sai ya isha'i.
Kayan sun fi muhimmanci.
Kayan sun fi muhimmanci.
Na ce ko ɗan shi'a ne shi.
A musulmi ne kawai dai gashi nan wani wato wani abun an gaya maka wato sai kai mamaki ƙwarai da gaske. Kuma yanzu misalin wannan harkar biki-biki da auratayyan da waya da sauransu, wani abu ne fa da ba mamaki yarka ta yi. Ku tambaya duk wanda ya je wannan, suka je wannan gidan kwalliyar aka rambaɗa musu wannan kwalliyar da ake yi, ba sa sallah. Saboda an gyara gashi da an sa masa ruwa, an yi shafar kai an dawo, to ya wargaje, a mushkila ta samu. An yi ɗaurin ɗan kwali, an yi kaza, an shafa wata hoda, hodojin kala kala ne, wata kan wata, wata kan wata, wata an gyara hanci, an yi kaza ɗinsa, ka gane, da an zo ana sheƙa ruwa, ku an sheƙa, to wannan hodar duk zubewa za ta yi. So ba za su yi sallah ba, ba za su yi sallah ba. Haka za a gama hidindimin bikin, masu dai alwala su je su yi alwala sauransu. Allahu akbar.
Masu dabara ne suke alwala kan kwalliya.
Wasu kuma sai su yi alwala kafin kwalliyar masu ko an yi alwala kafin kwalliyar, ina gaya ma ai akwai inda ba a so ya naɗe. Wannan goshin malam da hancin in aka goga shi a ƙasa ko da gogewa take.
Ko abin da ba sa so kenan.
Eh?
Na ce abin da ba sa so kenan.
Ko da an yi alwala kafin nan, in dai goshin nan aka sa shi a ƙasa, ita kuma sallah dole a goga a ƙasa. Ina fata ana fahimta. To ba sa so. Sun yadda su yin sallah a gama harka a ɗauki hotuna, in ya so daga baya a san yadda za Allah mai haƙuri a rama masa, a har haɗa masa, a miƙa masa, in zai karɓa ya karɓa, in ba zai karɓa ba kuma to Allah kiyaye. To sai Allah ya ce was salatul wusta. Abinda kawai nake so in ce da kai, kar ka yadda a cikin lissafin sallolinka a ce wai ga wata sallah wai yau baka yi ta ba, ka shiga uku. Kowace sai an yi. Dan tun ranar da aka ɗora maka littafi, to Allah yana binka adadin wannan salloli iya adadin shekarunka. Kuma ko rashin lafiya kai ana binka bashin sallah, ka yi ta iyayen da ka samu dama.
Akwai waɗanda suke shirme, mutum bai da lafiya na asibiti wai baya sallah. Masu jinya ba sa cewa yi sallah. To in watakila daga nan wuciya za ka yi fa, sun kwantar da kai wata ɗaya, wata biyu, an kai asibiti an dawo, an dawo gida ma ba ka yi, an mai da kai ma ba ka yi. Matukar mutum yana cikin hayyacinsa, ba mahaukaci ba ne, ko farkawa zai sha magani, ku ce masa akwai salloli a kansa, yayi akan gado, yayi a kwance. Akwai haɗari mutum a bashi ana jinyarsa bai yi wasu salloli ba, ya je ya mutu ya tarar da Allah ana bin sa bashin salloli, kuma su salloli ba a rama mutum in ya mutu. To shi yasa malamai suka ce shatta mai jinya, to lalle a samu wanda yake mai ilimi ne zai rinka umartan mara lafiya da ya rinka yin sallah. Kuma kai ma duk yanda ciwo ya kama ka, su yi maka alwala ko su yi maka taimama, lalle ka yi sallah, ko a cikin bayan gida kake da menene, fattakullah mustata'tum, ko ɗagawa ake ana juyawa, lalle ka yi sallah. Saboda ba mamaki daga shan magani in ka kwanta, Bilal azimu, sai dai ka ji mala'ika yana maka tambaya. Ta a kiyaye. Sai wasu salatul wusta, ita ce sallar tsakiya. An ce ku kiyaye salloli duka, har da ita ta tsakiyar. Ta tsakiyar ita ce wato sallar la'asar, wanda insha Allah in mun zo sati mai zuwa, wannan babin yana da bayani sosai. To za mu yi bayani akan me yasa aka ce sallar la'asar ita ce sallar tsakiya, kuma me falalarta, me kuma dalilin da yasa Allah ya keɓance ta da ambato. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya mana rangwame da yafiya. Ya Allah, marasa lafiyan mu ka ba su lafiya, masu lafiyan ka tsare musu lafiyarsu. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka faranta mana da amsa bukatunmu gare ka. Ya Ubangiji Allah, duk abin da ba shi da kyau kar ka sa mana sansa. Duk kuma wani abu mai kyau, duk kuncinsa da wahalarsa, ka sa mana ƙaunarsa da sansa a cikin zukatanmu. Iyayenmu da suka haife mu suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka musu rahama, ka yafe musu ba dan halinsu ba. Malamanmu da suka karantar da mu, Allah ka yi musu afuwa, ka shigar da su aljanna ba dan halinsu ba. Mu ma ka kyauta rayuwarmu, ka kyautata ta, ka ba mu kyakkyawan mutuwa, ka ba mu kyakkyawan rayuwa, ka ba mu nutsuwa, ka ba mu kwanciyar hankali, ka raba mu da duk abin da zai dame mu. Duk wanda yake da wata larura, Ubangiji ya yaye masa larurarsa. Ya Ubangiji, addinin ka muka zaɓa, shari'ar ka muka zaɓa, biyayya gare ka muka zaɓa. Ya Ubangiji, ka raba mu da rikicin duniya da ruɗin shaidan. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.